Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Assalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa nabiyyina wa habibina wa shafi'ina wa maulana wa murabbina wa qurratu a'yunina Muhammadu Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والكاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ورضي الله عن كافة أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Amma ba'du, ‘yan uwa masu tarin albarka, muna yi kowa da kowa fatan alkhairi, muna yi muku barka da wannan rana mai albarka, muna yi muku kuma barka da yau, barka da kasancewa tare da mu a wannan gida mai tarin albarka. A wanda kamar kullum kuma kamar yadda aka sani, insha Allahu a cikin wannan gida duk bayan kwana biyu haka insha Allahu muna ɗauke da ainihin wata fa'ida wadda take mai amfani, ko sirri ko laƙani ko ainihin addu'a ko sakandamai da sauran abubuwa, wanda duk mai bin mu wanda yake kallon mu a wannan gida ya san wannan ba baƙon abu bane ba, insha Allahu yana gani. Don Allah so ya yarda, kamar kullum in Allah yarda yau muna ɗauke da ainihin sirrin sagau, wanda shi wannan sirrin sagau ba na ɗaya ba ne ba a wannan gida muka bada, ba na biyu ba ne ba, ina ga zai kai na huɗu a wannan gida. Sannan kuma 'yan uwa, a shi sirri yadda yake, a rinƙa tsayawa a fahimci sirri saboda a samu sauƙin tambaya, saboda muna yin iya bakin ƙoƙarinmu don mu fahimtar da 'yan uwa ba sai an ta tambaya ba. Sannan kuma muna dai ƙara ba 'yan uwa haƙuri, duk wanda bai shirya akan aiki ba to bai kamata ya rinƙa magana ba. A yadda ake aikata wannan sirri na sagau insha Allahu, a shi wannan ba sai an ɗauke lumfashi ba, haka ake rubuta wannan sirri kamar yadda aka gan shi. Ana samun farar takarda a rubuta wannan sirri kamar yadda aka gan shi, duk yawan shi to haka za a rubuta shi. A iya bismillah, a iya sa salati ciki. To idan aka rubuta wannan sirri gwalgwadon yadda aka gan shi haka, a kalli yawan sirrin, haka ake buƙata a rubuta shi. To idan mutum ya rubuta shi sai ya ainihin tattara ainihin fatar na takardar, sai ya je ya samo fatar minjiriya. Fatar minjiriya mutum zai je ya samo. Idan aka ce fatar minjiriya, wanda bai sani ba ya je wajen baushe.
Ƙafa ɗaya ne ake rubuta, ƙafa ɗaya ne.
Sai a je wajen masu sana'a, ba kai da ka faɗa abu ba kuma a zo a rinƙa biyo ka ta WhatsApp ana gwada ma. Can za ka je wajen baushe, baushe ko ina akwai shi. Sai ka je ka ce ga abin da kake so, shi aikin shi ne, sai ya ɗauko sai ya baka. Idan aka je aka samu sai a ainihin, amma wadda ba a dake ta ba, fatan mai lafiya ake so wadda ba a dake ba. Sai a zo sai a ainihin haɗa wannan layar, sai a jefa ta a ciki, sai a naɗe ta, ba sai an ma layar hanci ba. Sai a ɗauki layar sai a sanya a cikin aljihu. Idan aka sanya wannan laya a cikin aljihu, to in Allah ya yarda, in dai wannan layar na jikinka, ba dai wani mutum wanda mace ta haihuwa ba ya buge ka, duk abin da zai faru ba zai iya sa hannu ya taɓa ka ba. Ka riga ka yi mai sagau. In ka yi ƙoƙarin haka.
To shi zai kada kanshi da kansa. Sannan 'yan uwa, in dai har ka ga ya buge ka, to wallahi mutum ne wanda ya zina da uwatai, dan shi ne makarin wanda kawai zai iya bugen ka, wanda ya zina da uwatai. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.